Littafi da muke karanta, Inayatul Qur'an fi Huquqil Insan, yadda Alqur'ani ya kula da haƙƙoƙi na ɗan adam. Muna nan a inda yake magana a kan al-insan wal kawn. Al-insan wa al-kawn, mutum da kawn. Mun yi bayanin kawn a wancan lokacin da ya gabata. Ita kanta ƙasa da abin da yake cikinta na daga falakai, da ita kanta ƙasar, da sama da ƙasa, da mutane, da abubuwan da suke rayayyu da waɗanda ba rayayyu ba, dukkaninsu mallaka ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wa hadal kaunu lam yukhlaq abasan. Mu tabbata wannan kaunu da muke cikinta, Allah subhanahu wa ta'ala bai halice ta da ni wasa ba, bai halice ta da wasa. Lallai ka san wanda ya halice ta akwai abin da yake nufi da halittar da ya yi ta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halice ta da mashi'arsa yadda ya so, kuma ya sanya wasu dokoki waɗanda suke tabbatattu ba kuma za su musa, suna nan sabitai ne waɗannan dokoki, kamar da yake faɗa cikin Alƙur'ani: wal arda madadnaha, mun halicci ƙasa sannan mun shimfiɗa ta ga ta nan iya ganin ta, wa alqaina fiha rawasiya, sannan gurare muka samu muka jajjefa duwar wasu manya-manya don ta samu mai sabati. Gabanin ƙasar kafin duniya ruwa ce. Saboda haka ya zo ya halicci ƙasa, ya shimfiɗa ta ga ta nan a shimfiɗe. To idan bai halicci duwar wasu ruwa, to za a ga a kan ƙasar inda ya fi nauyi ya rinjaya. Sai kawo duwar wasu ya kakkafa su gurare daban-daban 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 dan ya zama ƙasar ta samu sabati, ba za ta ga wani wuri ya rinjaye wani wuri ba. Sannan ce wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, muka tsirar a cikin wannan ƙasa daga kowane nau'i na kowane abu, mawzunin aunanne, komai mun auna shi, mun san gwargwadon abin da zai zama a cikin ta. Daidai da ruwan da kake gani yana sauka ɗaya bayan ɗaya a inda Allah ya kaddara zai zubar da shi, Allah ya san iya ɗigon da zai zuba, kuma wallahi ba zai ƙaru ba, ba zai kuma ragu ba. Komai a wurin Allah a ƙididdige, ya auna shi, ya san adadinsa. Yasa idan masu ilimin abu suka ce bana mun duba a dube a ilimance a irin yadda ake a gane za a yi ruwa da yawa, to sai su ce a nahiya kaza za a yi kudu, za a yi ambaliyar ruwa. Saboda haka duk wanda yake da gida a gefen ruwa ya tashi daga in ba haka ba kuwa ruwan nan zai samu. Saboda ilimin da Allah ya ba su, sai ka kuma abin ya tabbata, sai ga abin ya tabbata. Ba duba ba ne, ba komai ba ne, ilimi. Kai ma an kai sai ka iya gana. Sannan ya ce waje an lakum fiha ma'aisha, mun sanya muku a bayan ƙasa sababai, asbab na rayuwa. Wancan ga irin hanyar da zai iya rayu, wancan idan ya kuskure ba hanyar da wancan ya rayu, to duka zai ci. Yasa aka ce ba wajen yi cewa menene wata karin magana na idan mutum ya rawa a wani wuri, ya yi rawa a wuri ya samu dukiya ko ya samu kasuwa ko ya samu kuɗi, wani in ya rawa a wuri duka zai ci. Saboda ba ta da abin da ke ya rawa a wuri ba hanyar neman abincin sa ba ce. Wani ko yana yi ana tafawa, ana jin daɗi, ana shewa, kuma neman liki. Yanzu kan ka ɗauke shi wannan sana'a su ce ije yana yi, yan kallo saboda sun san a haka ya taso, haka sana'a su take, suna yi suna jin daɗi, suna liƙa ma kuɗi. Amma malami ne mai rawani, ga rawanin kun ya je a wannan wurin, ai kan sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa kowa hanyar da zai ci abinci. Yanzu misali, abin da kai tsoronsa kake, in kun buruzi da shi tsakanin kai da shi zai iya kashe ka, kamar maciji, kamar kura. Amma Kaga kuma nan ne hanyar neman abincinsa. Sai kuma in za a baka fanta ba sama ba za ka iya, saboda ba a sa maka hanyar da za ka rayu a ciki ba. Kamar lasun lahu biraziqin, da bayi da dabbobi da dukkanin wani abu da ka sani a bayan ƙasa, ba ku kuke ciyar da shi ba, ba ku kuke shayar da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ciyar da su, shi yake shayar da su. Saboda haka mutum shi ma yana ɗaya daga cikin yanki, wani juzu'i ne na wannan kaunin ɗin. Da lura da shi cewa shi ma ɗaya ne daga cikin ababen halitta na Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma ka lura ta wani ɓangaren, sai ka ga shi ne mafi ɗaukakar daraja ma a cikin halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin kaunu gabaki ɗaya. Har mala'iku ma. Da lura da cewa shi ne halifan Allah a bayan ƙasa. Haka kenan, ma dama shi ne halifan Allah a bayan ƙasa, darajar mutum ta fi har ta mala'ika. Saboda shi mala'ika ba a halicce shi da irin halitta ta ba. Mala'ika bai san wani abu ya saba wa Allah ba. Shi kullum biyayya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa a cikin hadisi ya zo cewa kullum sai Allah ya halicci mala'iku 70,000 sun shiga cikin Baitul Ma'mur sun bauta wa Allah, in sun kusa ba za su dawo ba har abada. Tun da ya halicci Baitul Ma'mur ba. Baitul Ma'mur yana nan daidai da Ka'aba, da za a ce zai faɗo a kan Ka'aba zai faɗo. Kullum tun da ya halicce shi sai mala'ika 70,000 sun shiga sun bauta wa Allah a ciki, in sun shiga ba za su dawo har abada. Sun za su ba da shiga. Shi sa waye ya san adadin rundunar Ubangiji? Babu. Sai Allah shi kaɗai. Shi sa abu ne mai sauƙi Allah ya halakar da al'umma a lokaci guda. To kaga can su wanda suka sani, amma kai da aka halice ka sai aka sa maka zuciya, aka sa maka wani baƙin jini, shi ne rabon shaidan, aka baka kuma da hankalinka da tunaninka. Za ka iya bauta wa Allah? In ka ga wannan tsarin fa khalas, to darajar ka ta fi ta mala'ika a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi sa kasancewar wannan sai ma da ya ce to fa hunaka alaqatun ma tarbitu bainal insan wal kan wal kawn. Lallai akwai wata alaƙa da take kulla, take haɗa alaƙa tsakanin ɗan adam da ita wannan duniyar wacce take ita ce kawai. Yumkinu an nujammila fi ma yali. Yana iya yiwuwa mu haɗa ta cikin abin da zai. Na ɗaya, alaƙatu ta'ammulin wa atibari. Alaƙa ta lura. Dama afala ta'qilun, duk zaka ji Allah yana magana da hankali. Ba za ku hankalta ba ku lura da abu kaza, ba za ku izinantu ba ku lura da abu kaza shine mai kyau, abu kaza mara kyau. Waɗanda suka zo gabanin ku sun rabu gida, wasu sun bi hanya mai kyau, wasu sun bi mara kyau. Me ya amfanin yawan ba mu kistoshin Annabi Musa, annabi Harun, annabi Isa, annabawan da suka gabata gaba ɗaya? Hikima ɗaya ce bas, la gai, babu wani wannan hikima. Hikima ita ce ka kwaikwayi kyakkyawan abin da al'ummar da suka zo a gabanin ka suka yi suka samu tsira, ka nisaci abin da waɗanda suka yi suka halaka. Bas shi duk wannan kisoshin da Allah ya ba mu tun daga suratul Baqara har zuwa suratul Nas. In kuma ka ɗauki Alƙur'ani da baki ɗaya sai ka ga kissan wani annabi aka fi kawowa gaba ɗaya ta Annabi Musa, saboda shakiyancin Fir'auna da rashin mutuncinsa. Amma a ƙarshe ya zama shi ma. Da irin wayannan hikima ba ka ji kawai ka girgida kai ba, ha ka ba abin da mutanen Annabi Musa suka bi suka tsira, ka nisaci abin da Fir'auna da mutanensa suka yi suka halaka. Shi ne kawai amsa. Amma ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala fi aksar min ayatin min kitabihi. Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayoyi da yawa daga cikin littafinsa da wani insani ila ta'ammul, yana kira mutum zuwa lura fi badi'i san'ihi, cikin ƙayin wannan halitta tasa da sana'antawa da yi fi hadha al-kawn, a cikin wannan kaun da muke ciki. Hatta yumkinuhu al-wuquf ala al-hikma, har zai zama ɗan adam ya tsaya akan wata hikima ta Ubangiji maɗaukakin sarki a Cikin abubuwan da yake kalla gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa lokacin da yake rayuwa a duniya. Wa kullu ma hawlahu maddatun lil iman, duk abin da yake kewaye da ɗan adam wallahi sababai ne da za su sa ɗan adam ya yarda da Allah shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Duk abubuwan da suke kewaye da ɗan adam, idan ya tsaya ya zurfafa tunani a cikin su, sai ga cewa lallai babu wani abin bautawa da gaskiya in ba Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin makami na girmama yanayi na lura da al'amura da duba wanda zai dawo da mutum zuwa ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari dangane da irin waɗannan abubuwan da yawa wanda babu wanda yake gane wannan face sai ma'abota hankula, waɗannan da suka haɗa da tsakanin kaifin tunani na hankali da kuma tsarki na zuciya. Yayin da ka samu waɗannan abubuwan guda biyu, to sai amsawa wacce ta kubutacciya ta dawo ta tare, ta zama tana tare da kai. Idan kuma mafi al'amuranka na yau da gobe suna komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka tabbatar cewa Ubangiji bai halicce ka da kewayen da kake rayuwa a cikinsa na kaunu dan wasa ba, la, ya halicce ka ne dan ka bauta masa shi kadai ba tare da tara bautarsa da wani ba. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai hakika a cikin halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sassaɓa wannan ta shigar dare da rana, wata ran sai ka ga rana ta ja awa 12, dare ya ja awa 12, wata ran sai ka ga daren ya ja awa 10, rana ta ja 11, haka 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 ake tafiya. Yanzu wanne ne fi yawa ne? Eh, daren ne ko rana? Rana ce ta yawa ko? To kaga in sanyi ya zo sai kuma ka gani daren ya fi yawa, saboda tun shida daren ke fara. Haka duk wannan bai san suna ba, amma ba a taɓa samun kuma an zo an samu sabanin haka ba. Ka san wanda ya tsara wannan abin ba mutum ne kamar kai ba. Ko fitowar rana da faɗuwar ta, inda ɗan adam ne yake, wallahi wata sai ya makara, sai an makara, wata rana ba za ta fito ba. Ka haka kawai ma zai zo ya ce kai yau rana ba za ta fito ba. Saboda ɗan adam ko ce yau a rana za a dawwama 24 hours, daren ba za mu ba shi. Amma da yake ba aikin su ba ne, bai isa ba. Duk ci gaban da bature da yoyi ne bai isa ya kawo tangaro a cikin waɗannan abubuwan guda biyu. Duk irin ci gaban su bai isa a ranar da Allah zai yi ruwa su ce ba za a yi ba. Ai ga shi sa suka yi stadium a rufe, saboda ba sa so ana ruwan ya zama ruwan ya zo ya dame su, ya dame su. Saboda haka wasu stadium da sai kake gani ake yin su a rufe, in za a yi ruwan sai a ja gilas a rufe, ga AC nan barkatai. Wani mara ɗan adam ba zai yi wani ba. Amma aikin ɗan adam ne ba. Wata ran yana ji, yana ganin zai ce yau wayannan mutanen sun saba ba su yi min daidai ba, yau ruwan ma ba za a yi ba. Ko kuwa yau wallahi sai na gasa sa ranar ma mai zafi ya za a kai sai an kwana uku ma ba a ga daidai ba. Dan aikin ɗan adam ne, duk aikin ɗan adam ne, dan ya gallaza wa al'umma. Dan ya gallaza wa al'umma. Yanzu ba kamar ɗazu ba ne nake ji wani wai ana cewa wai shugaba a yi haƙuri ne, a yi haƙuri, abu ne da ba daɗi. Duk cikin mu ba mai jin daɗin abin nan. Yau shinkafa ta gida ma ₦24,000. Ga masu aure ba ga wayanda ba su da aure ba. Ko da yake mara shi ma ana kawa a bani. Wani yana cewa wai baya jin daɗi da yanayin da al'umma suke ciki na tsadar abinci. Kuma yana da hanyar ba. Yana da hanyar da za a warware. To rashin jin daɗi to daga me kuma, daga nan sai me kuma? Daga rashin jin daɗin da ma wani abu zai biyo na kyautatawa da sai a ji daɗi. Wanda ne ya ma wannan shaƙar mutuwa in ya gani wani zai mutu kashe ka ba an kaza ka zai yi ba.